Yanzu abin da Kiristocin suke kenan. Mutum ya je ya buga bom ya mutu a coci dan su mutanen cocin su yi wa musulmi sharri cewa musulmi ne. Sannan kuma musulmi sun zauna shiru. Shugaban 'yan sanda na ƙasa musulmi ne, na jihar Adamawa musulmi ne, gwamna musulmi ne, turakin Adamawa musulmi ne, lamidon Adamawa musulmi ne. A fito da reality, suna nan a State Security Services a nan Yola an kama su. Me yasa ba za a fito da su a baza su a 'yan jarida a ce ga su nan, a fito da rikicin? Idan aka yi haka, bari ku ji, ba an zaunar da Jimeta lafiya ba ne, ba Adamawa ba, ba Yola ba, an zaunar da Najeriya lafiya ne, domin yanzu wutar yaƙi ce Kiristoci ke kunna tsakaninsu da musulmi. Su suke kashe kansu da kansu sai su ce musulmi ne. Amma me yasa? Idan ka ga laifinsu gaskiya ne, amma kar ka manta mu ko muna tafiya ba tsari. So wannan rashin tsari shine muke wa'azi a kai yanzu. Dole ne musulmi ya zama duk abin da za mu yi sai mu ga cewa ok, ina masu iliminmu, ina masu hankalinmu, ina masu dattawa, ina waɗanda suka shiga suka fita, ku zo ku zauna, in mun yi kaza me zai biyo baya? Sai ka ji wani ya ce ka ai kaza, ga yadda za a yi. Me ya kawo annabi ya nasara a yaƙin Ahzab ne? Taimakon Allah, amma neman shawara. Ya ce kun ga an ritsa mu a garin nan, ya za mu yi? In muka yi kukan kura muka ce mu fita mu yi shahada, cikin minti 5 an bubbuge mu. Sai wani ya ce mu a garin mun aka yi mana haka rami muke haƙawa, muka haƙa rami shikenan sai mu sanya sojoji akan wannan garu na gari. Kafin mutum ya hauro ramin ya ce zai hauro garun, mun harbe shi ya faɗa ramin ya zama kabarin shi. Annabi ya ce a je a haƙa ramin. Nan da nan aka tashi aka fara haƙar rami. Kafin gari ya waye an yi nisa da haƙar rami. Sai dai suka ga menene kuma yanzu ga wani makirci an yi musu, sai da aka yi shawara. Me yasa al'amuranmu ba za su zama a tsare ba? Me yasa ne ba ma ganin girman junanmu? Me yasa ba ma mutunta junanmu? Me yasa ba ma mutunta shawarorin junanmu? Yanzu wannan maganar fa jama'a, saboda shugaban jami'an tsaro na ƙasa na sirri na farin kaya daga wannan nahiyar ya fito, yanzu ana ta ƙoƙarin danna maganan ne kar ta fito, ana ta ƙoƙarin danne ta ne kar ta fito. To amma abin da mu muke cewa, ai a nan Zaria ma mun yi irin wannan tambayar, jami'an 'yan sanda sun ƙi ba mu ansa, cewa su zo su amsa mana waye ya buga bom da aka ce ya tashi a ainihin wato PZ a Sabon Gari da kuma ainihin Zaria. Me yasa? We demand an information for that. What is the meaning of the Bill of Information passed by the House of Representatives? An ce wakilanmu sun zauna sun tattauna game da bayanai game da kowa yana da 'yancin ya san me ake yi. Fito da abin da ya faru a jihar Bayelsa da fito da abin da ya faru a Mubi da Jimeta ta jihar Adamawa shi zai sa gwamnatin ƙasar inda gaske take ta gane su wane ne ke tada fitina a ƙasar nan. Amma wallahi in aka ɓoye waɗannan bayanan, aka bar waɗannan su Ikuramadu masu ruɓaɓɓen baki suna fitowa suna cewa ana kashe mutanensu, to billahi lazi fitina ce. Kuma ba wani abu ne, yanzu mutane na ta tashi daga nan suna komawa, daga can suna dawowa. Shikenan kafin wata guda me zai faru? Shikenan Kiristoci sun ci riba abin da suke so. Dama yana daga cikin takhattutat ɗinsu, yana daga cikin strategic plans nasu, shine me? In sun samu gwamnati sun ga cewa ƙarfi ya samu gare su, to za su yi ƙoƙari su tayar da fitina cikin hikima. Amma fa ina son kusan duk suna yin haka ne saboda su sun tsaya sun tsara al'amuransu ne. Ina magana ne akan tsari. Mu fa ga mu da yawa, ga mu da masu ilimi, ga mu da masu basira, amma al'amuran ba akan tsari suke ba. Saboda me? Kowa yana ganin shi kanshi kanshi, kowa yana ganin shi bai yarda da wane ba, kowa yana ganin shi wane bai isa ba, kowa yana ganin wane bai da wani amfani a gare ni. To ku kiyaye wannan kalmar jama'a. Malam yake cewa